Ga irin su Fir'auna wadda suka samu duniya da dukiya.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala khairil anam. Dangance da ziyarar 'yan uwantaka na addinin Islama da shahararren malami na nahiyar Afirka da ke tarayyar Najeriya, wato Sheikh Yusuf Ahmed Tijani Guruntum, zai kawo a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma a nan babban birnin Yamai. Sheikh Yusuf Tijani Ahmed Guruntum zai gabatar da karatuttuka a cikin unguwanni daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Wa'azi na farko zai soma ne a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu 2023. Wa'azin zai soma ne misalin ƙarfe 10 na sahi a nan Académie des Arts Martiaux da ke nan babban birnin Yamai. Wa'azin ya shahi ne mata kawai. Har yanzu a ranar Lahadin 7 ga watan Mayu za a gabatar da gagarumin wa'azi da ya shahi mata da maza a nan CCOG misalin ƙarfe 9 na dare. Ranar Litinin 8 ga watan Mayu za a gabatar da wa'azi da ya shahi mata da maza a nan Université Abdou Moumouni da ke nan unguwar Bayan Ruwa, a nan Place Abe. Wa'azin zai gudana ne misalin ƙarfe 9 na dare. Ranar Talata 9 ga watan Mayu za a gabatar da gagarumin wa'azi da ya shahi mata da maza a nan unguwar Bani Zumbu, gidan Alhaji Mutari Isa da ke nan cikin gidan Ili Mai Aya. Idan mutum ya zo wato station Ola, gaban ramfon Bare cikin kwana. Wa'azin zai soma ne bayan salar isha'i, wato ƙarfe 9 na dare. Ranar Laraba 10 ga watan Mayu za a gabatar da gagarumin wa'azi da shahi mata da maza a nan CCOG bayan salar isha'i, wato ƙarfe 9 na dare. Saboda mahimmancin wa'annan wa'azuzzukan da Sheikh Yusuf Ahmed Tijani Guruntum zai gabatarwa a nan babban birnin Yamai, ake farin cikin gayyatar dukkanin al'ummar musulmi maza da mata da su ƙoƙari su halarta domin sauraron zancen Allah da zancen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ba da iko halarta, amin.
Akwai fa wadda in sun saba da wadda yake bashi zakka, zakka ma wadda ba taka ba, wai sai ya hana shi zakka. Shekara 3, 4, 5 yana bashi zakka, yanzu ya yi gulmansa ya daina bashi zakka. Zakka kuɗinka ne, Alhaji.